Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 51.
Kafin ƙarfe 9 an gama yi wa Sauda gyaran jiki, ta yi wanka ta shirya yara. Farin ciki take ko kuma tsoron abin da za ta je ta tara ba ta ma sani ba. Amma ko abincin safe ma ta kasa ci. Ƙarfe 9 saura Baba Sule ya zo da mota aka zuba kayanta. Suka fito ita da yaya Maryama, wadda ita kaɗai Baba Sule ya yarda ta raka ta, dan ya ce ba rashin hankali za a je a yi ba. Ta samu Umma da kaka suna zaune a tsakar gida, suna shan koko da ƙosai. Ta tsuguna a gabansa ta ce, "Umma, mun tafi." Kafin Umma ta amsa kaka ta ce, "To, sau da dai kina ji uwarki ta hana ni in raka ki. Na ce mata kafar da sauƙi, amma dai ta kafe. Idan na samu mai kawo ni na zo na duba ku da yara. Ki gaida mijin naki kin ji?" To kaka. Umma ta ce, "Ai ba haka nake nufi ba kaka. Za mu je daga baya ni da ke." Yaya Maryama ta dubi yaya Umma ta ce, "Ke ma dai da kin shirya mun je. Ai komai ya wuce yanzu." Ta taɓe baki ta ce, "Raba ni da zuwa inda ba a gayyata ta. Ku dai ku je, Allah ya ba da zaman lafiya." Sauda ta ƙarasa wajen yaya Ummu, wadda ke zaune a tabarma ita da Najuwa da Hafsa da Abdulhakim suna cin abinci. Ta tsuguna a kusa da yaya Ummu ta ce, "Ya Ummu, na gode, Allah ya bar zumunci, sai mun yi waya." Amin. Ta sako suna ware a gaba suka fito, inda suka tarar da Baba Sula a mota. Sun yi sa'a suna zuwa abban yana bakin gate da su Madu za su tafi kasuwa. Da haka a tsaye ya gaisa da Baba Sule, wanda yake shi ma sauri yake zai tafi ofis. Da haka yana ajiye su ya wuce. Kamar yadda Baba Sule ya umarce su, suna shiga gidan suka wuce wajen Momi. Tana kicin tana gyara ta jiyo sallamar su. Bayan auta ya buɗe musu ƙofa sun shigo. Suna shiga da gudu Nawara ta ƙarasa ta rungume auta. Bai so ya kula ta ba, amma ya kasa share ta. Ta sake shi ta ce, "Auta na dawo." Ya harare ta, ta sa hannu ta rufe bakinta tana faɗin, "Yaya auta, yaya auta." Ya sa hannu ya lakace mata hanci suka kyalkyale da dariya. Ummi ta kamo hannunsa ta ce, "Yaya ka daɗe baka bani alawa ba. Ya Alifa ya shanye ko?" Wai yaya Khalifa take cewa Alifa. Yayi dariya ya ce, "Bai shanye ba, yanzu zan ɗauko miki ita sha zumamin Abba." Momi ta ƙaraso daga kicin ɗin tana murmushi. Ta ɗauki Hanan kafin ta ƙaraso, tana musu sanin da zuwa ta zauna. Suka sake gaisa da Maryama. Sauda ta buɗe bakinta da kyar kamar wadda aka cusa a goro, ta wani sunkuyo da kai kamar wadda take gaban surika. Ta ce, "Momi ina kwana?" Fuskar ta ba yabo ba fallasa ta amsa, "Lafiya ƙalau, ya suna ware da mutanen gidan?" "Lafiya lau." Maryama ta yi gyaran murya ta ce, "To, Momi ga yaran ki nan mun dawo da su. Na ga har sun shige wajen ‘yan uwansu. Ita ma ga ta nan ta dawo, insha Allah." "To masha Allah, ba laifi. Sannan kuma ta zo ne ta baki haƙuri akan abin da ta yi miki. Ni yayarta ce, na san biki san ni ba, dan zuwa na gidan nan ba yawa. Ba a gari nake ba shi sa ban san abubuwan da ke faruwa ba. Don wallahi da ina nan da tuni na taka mata birki. An kawo mata sammaci daga kotu, amma ina roƙonki saboda girman Allah ki yi haƙuri. Tabbas na san ta cutar da ke, don wannan ƙazafin da ta yi miki ba ƙaramin abu ba ne. Amma don Allah ki yi haƙuri, ki taimaka mana ku yi sulhu a gida." Ta harari Sauda. Nan da nan kafin Momi ta ce wani abu ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri Momi, wallahi rashin fahimta ne. Balaraba ce ta ƙulla wannan gulma, don Allah ki janye ƙaran nan." Da a ce Saudan ce ita kaɗai take ba ta haƙuri, tabbas da sai ta mata cin mutunci. Amma yadda Maryama ta kwantar da kai, ya sa ta ji nauyinta. Ta dubi Maryama ta ce, "Kes ɗin yana hannun lauyana, don haka za mu yi magana da shi tukunna. Yadda muka yi za ku ji." Da raunanniyar murya Maryama ta kawar da kai ta ce, "Kuma don Allah ba za mu iya magana da lauyan naki ba? Da shi ma sai mu ba shi haƙuri." "A'a, ki bar shi, sai mun yi magana tukunna." Yadda ta tsuke fuska ta faɗi zancen, bai ba ta damar da za ta ci gaba da zancen ba. Da haka Maryama ta ce, "To ni zan koma, don Allah ki bani lambar waya ki don mu dinga magana." Ta biya mata lambobin ta shigar a wayarta suka tashi suka fice. Da ya tsaki ta miƙe tsaye, a fili ta ce, "A daki mutum a hana shi kuka." Ta wuce ta koma kicin inda auta ya ci gaba da gyara mata. Falon Sauda ɗin suka wuce, suka saka mukullin wajenta suka buɗe. Wajen ya yi matuƙar ƙura, alamar ko shi ma baya shiga. Ta samu waje ta zauna da sanarwara, yaya Maryam ta ajiye jakarta akan dainin tana faɗin, "Tab, wannan ai ƙarshen ta sai an nemi taimakon mai aikin naki, wajen yayi ƙura da yawa." Ta kama haɓa. "Tab, ai wallahi ba zan kuma shiga shirgin matan nan ba. Yanzu tana zuwa ma za ta kwashi sabuwar gulma ta shiga yayatawa." Ta Ta yi dariya ta ce, kin fara hankali kenan. Bari ne sauri na taya ki da gyaran falon ko da kicin ɗin ma. Dan ni ma yau za mu wuce gidan su baban Najuwa. Nan da nan kuwa suka shiga aiki. Kafin wani lokaci sun gyara kicin ɗin da falon. Bayan ta wanke jikinta ta shirya ta ɗauki mayafinta, suna tsaye a bakin ƙofa suna sallama da Sauda. Ta dafa kafaɗarta ta ce, kina ji na ko? Idan ya dawo shi ma ki bashi haƙuri. Duk wani taurin kai ki sauke shi, ba a yi wa miji. Ki saka shi a gaba ya raka ki, ki je ki sake bata haƙuri a gabansa. Ta haka ne kin ga sai ya tabbatar da kin yi nadama. Kin ga ko umarni sai ya bata ta janye ƙara. To, ha za ta fita ta ce, kuma dan Allah ki san maganganun da zaki dinga faɗa. In ba haka ba sai ki saka kanki a cikin fitinar da tafi wannan. Suka yi sallama, nan take ta je wajen momin ta sanar da ita ta tafi, sannan ta fice daga gida. Kamar yadda ya saba, sai bayan sallar isha sannan suka dawo daga kasuwa, shi da Madu da Salim. Dan kafin mota ta tsaya suna ware suka sheko da gudu suna masa oyoyo. Yana fitowa daga mota ya tare su, ya ɗauki Hanan da Baffa ƙarami. Yadda suka ji daɗin ganinsa shi ma haka ya ji daɗin ganin su. Dan baya son su daɗe a gidansu Sauda. Bai yarda da tarbiyyarta ba. Dan haka baya jin ko da wani abu zai faru zai iya bar mata wa'annan yara. Wajen momi ya nufa suka biyo shi gaba ɗaya tare da su Salim. Ya ajiye su a falo ya wuce ɗaki. Jimawa kaɗan su ma suka fito suka koma wajen ummansu. Sai da ya gama kimtsa ya fito falo ya zauna don cin abinci. Ta tashi daga nan inda suke zaune ita da Auta da Khalifa suna kallo. Ta ƙarasa kan dining ɗin don ta zuba masa abinci. Ta ɗauko filet ta fara ƙoƙarin zuba masa tana faɗin, suna ware fa sun dawo. Ka san abincin nan ma kawai dafawa ne saboda ka riga ka fita ban sanar da kai ba. Amma fa a wajen Sauda ya kamata ka ci abinci don yau ita ce da kwana. Ya kalle ta da fara'a yana jijjiga kai. Wannan shine kora da hali ko? Saboda ta dawo sai ki kore ni, ba za ma ki bari a zauna a sake rabon kwanan ba. Wani kwana kuma ya rage a raba? Ai da ka gama cin abincin nan ma ya kamata ka wuce can. Yayi dariya ce, to ai sai ki kora ni. Ita ma dariya ta yi ta aje abincin a gabansa tana faɗin, bari ka ƙoshi kuwa ka gani yadda ake kora mai gida wajen amarya. Ya ja abincinsa ya fara ci, ita kuma ta zauna tana masa hira. Bayan ya gama cin abincin ta kwashe kwanukan, kafin ta fito daga kicin shi ma ya koma ya zauna yana hira da sa'auta. Da ta gama ta zo ita ma ta zauna. Ba ta daɗe da zama ba, yaran suka tashi suka fice. Ta dube shi ta ce, amma dai wajen Saudan zaka kwana ko? Ya kalle ta yana murmushi, ya ce, irin wannan kore da kike min ai dole ne ma in kwana a can. Ta yi murmushi ta sunkuya da kanta tana faɗin, shi ne daidai ai. Jimawa kaɗan ya tashi ya shiga ɗaki, ya ɗauko duk abin da yake buƙata ya fice ya nufi wajen. Ta riga ta gyara wajen tsaf, har ragowar turaren wutan da ta samu ta kunna. Da haka falon ƙamshi yake. Dama kuma ga wani ƙamshin da ya ɗibo daga falon Rabi, wanda shi ma baya rabuwa da turare. Da sallama ya shiga, tana zaune a falo ita kaɗai, da alama yaran sun yi bacci. Bayan ta amsa sallama shi ta ce, sannu da zuwa. Ya kalle ta suka haɗa ido, ta yi saurin sunkuyar da kai. Ya yi murmushi, ya ce, ai ke zan yi wa sannu. Kin sha gida kin huta da ni. Ta kawar da kai yayin da ya ƙaraso ya zauna akan kujerar mai zaman mutum uku wadda take kai. Yajin naki ya ƙare kenan? Ta ɗan rufe bakinta da tafin hannu tana dariya. Murya can ƙasa ta ce, ka yi haƙuri. Yana dariya ce, ni na haƙura. Amma kin san abin da kika yi bai dace ba ko? Ta kalle shi suka haɗa ido. Ta marairaice tana faɗin, ai na ce ka yi haƙuri. Ya yi murmushi, ya gyara zamansa ya zuba hannuwansa akan kujera. Sai ka yi shiru na ɗan lokaci kafin ya ce, yayarki ta ce yau za ki karɓi kwana. Allah ya sa dai kin gyara min ɗakin. Eh, na gyara. Sai ka sake yin shiru. Jimawa kaɗan ta ce, Abban Nawara, don Allah ka raka ni wajen momi na ƙara ba ta haƙuri. Wallahi ban san yadda aka yi wannan zancen ya fita ba. Wallahi babu wanda na gaya wa sai kai. Nan da nan ya tsuke fuska, ya kalle ta ya ce, ashe kin san kin yi ba daidai ba. Sai da na gaya miki ki bar wannan magana, amma kika ƙi, har kika samu wanda kika gaya wa, sannan kuma kika fice kika yi tafiyar ki gidanku. Ta yi narai narai da idanu, ta ce, don Allah ka yi haƙuri kai ma. Wallahi na gaya maka ban san yadda aka yi zancen na ya fita ba. Wallahi da kace kada na sake yin magana ban kuma yin magana da kowa ba. To ya aka yi zancen ya je kunnen mai aikin ki? Ta sunkuya da kai tana share kwalla. Ba ta da amsar da za ta bashi, don haka ta yi shiru kawai kanta a ƙasa. Shi yasa na ce miki ba na son masu aikin nan, saboda irin zancen da suke kwasa. Kuma idan baki gaya mata ba a ina za ta ji? Dole a bakin ki ta ji, ko kuma a bakin wani wanda kika gayawa. To don Allah ka yi haƙuri ka ji. Ni yanzu ma bana jin zan sake ɗaukar wata mai aiki. Ita ma Balaraban ba za ta sake shigowa gidan nan ba insha Allah. Tun da yake da ita, ba ta taɓa masa laifi ta bashi haƙuri kamar haka ba. Ko da za ta bashi haƙurin sai dai tana yi tana murguɗa baki da harare-harare.
Yanda ta zauna yau a nutse tana bashi haƙuri ya tabbatar masa da lalle ta yi nadama. Nan take ta bashi tausayi. Ba mamaki zaman gidan nasu bai mata daɗi ba. Dan shi gani ma yayi kamar ta yi baƙi ta rame. Ta katse masa tunanin da faɗin, dan Allah ka raka ni wajen momi na bata haƙuri ta janye ƙara. Wallahi ni duk abin da take so ma zan yi mata in dai za ta haƙura. Sosai ta bashi tausayi. Ya dube ta ce, kin ga irin abin da nake jiye miki ko? Ta sake sunkuya da kai tana share ƙwalla. Ya miƙe tsaye yana faɗin, tashi mu je. Ta miƙe ta ɗauki hijabinta da ke ajiye akan kujera ta sa. Ta kama ƙasan hijabinta ta goge fuskar don ta ɗan gyara ta, sannan ta bi shi a baya suka fice. Ahmad ne shi kaɗai a falo yana kallon bal. Abba ya buɗe ƙofar ya shiga tana biye da shi. Ya yi wa Abban sanin da zuwa bayan ya amsa sallamarsa. Ya ce, mominka ta kwanta ne? Ban sani ba Abba, ta dai shiga ɗaki. To bari na duba. Ta ƙarasa ta zauna yayin da shi kuma Abba ya nufi ɗakin momi. Shi kuma Ahmad ya wuce ɗakin su. Tana nan zaune suka fito, momi tana biye da shi tana sanye da hijabi. Umma Nawara, sai da Abba ya taso ki ko? Ta dubi Abba ta ce, ai da ka bar ta ka gaya mata rabon kwanan a can. Sai ka zauna shi da momi ɗin kowa a kujera daban. Kafin su ce wani abu Sauda ta ce, a'a, ni ce na mata so shi wallahi. Allah ya sa biki kwanta ba ke dai. A'a, ido na biyu, ina yaran, duk sun yi bacci? Mm. Sai ka ɗan yi shiru. Ya ta momi a tunanin da tara sai ya danye musu rabon kwana, kamar da yadda ya lokacin da ta dawo. Sauda ce ta katse musu shirin. Dama cewa na ya rako ni na sake baki haƙuri. Na san ɗazu biki haƙura ba. Ta sake cewa sannan ta ci gaba. Don Allah ki yi haƙuri ki janye wannan ƙaran momi. Wallahi ban faɗa kowa wannan magana ba. Ban san yadda aka yi Balaraba ta je ta faɗa ba. Don Allah ki janye, wallahi ba zan sake ba. Ta taɓe baki, ta kalli Abba wanda yake ta faman wani yage baki. Takaici ya kama ta. Wato shi nan zuwa ya shi da matarsa su sa ta janye ƙara. Ta taɓe baki tana kau da kai kafin ta ce, ai na gaya miki magana tana hannun lauyana. Wataƙila bayan mun dawo daga kotun sai a duba yiwuwar janyewa. Ta ɗago ta dube ta a razane yayin da Abban kuma ya tsuke fuska. Ya ce, a, ai shi magana kawai zaki masa ki basa umarni ya janye ƙara. Ta bi shi da kallon takaici. Ta rasa me ma yake damun mutumin nan, yana abu kamar wani yaro. Da ba shi ya ce zai mata hanyar lauyan ba, amma yanzu ya zo yana cewa ta janye. Ta taɓe baki ta ce, gaskiya ba zan janye ba. Ai ba a nan ta yi min ƙazafin ba, da za ta biyo ni nan cikin dare a cewa yana haƙuri. Mutum ya yaga maka zani a kasuwa ya biyo ka ɗaki zai ɗaura maka? Ai an zo da rainin hankali. Duk tsawon lokacin da aka ɗauka bayan ta yaɗa abin da ta yaɗa, me yasa bata zo ta ce ne haƙuri ba? Sai yanzu bayan na shigar da ƙara. Ni ai na zata ma tana da wasu hujjoji ƙwarara da ta tanada. Wallahi babu wata hujja, don Allah ki yi haƙuri. Na san na miki laifi, amma insha Allahu ba zan sake ba. Ta kawar da kanta ba tare da ta ce mata komai ba. Abba ya ce, ki yi haƙuri mana, komai ya wuce ai insha Allah ba za ta sake ba. Ta ɗan yi murmushi da gefen baki, ta ce, a wajen ku ne ya wuce, ni a wajena bai wuce ba. Muna nan da kai ta haifi yaro ba rai, ta ce ni na kashe yaron nan. A lokacin ba mutanen unguwar nan kaɗai ba, har kai ma sai da ka zarge ni. Kuma har yau har kwanan gobe bata taɓa cewa ne haƙuri akan wannan ƙazafin da ta mun ba. Haka na ba kaina haƙuri, na bari komai ya wuce. Da yake ban ɗauki wani mataki ba, shine yanzu ta zagayo ta min wannan ƙazafin zina. Kuma ka ce min wai komai ya wuce? Yanzu ma na bari ya wuce? Sauda ta buɗe baki za ta yi magana Abba ya riga ta. To ai dama duk wanda aka ce ya haƙuri an san an cutar da shi. Ki daure ki janye tunda dai kin ga yanzu ga ta nan ta gane kuskurenta. Shi ɗan adam haka yake da canza hali. Idan kuma yana dama ai sai a yi masa uzuri ko? Ta taɓe baki ta ce abin da ya hana ta yi min uzuri lokacin da take yaɗa zancen, shi yasa ni ma ba zan iya mata uzuri yanzu ba. Tun kafin a haife ta kake aure na, amma ban taɓa tafiya yawon bariki ba sai da aka haife ta, ka aure ta, sannan zan fara. Idan na janye ƙaran nan yanzu, kaga ai waɗanda suke yaɗa zancen suna nan suna ci gaba da yaɗawa. Amma idan muka je kotu na tabbatar za su samu labari, wataƙila ma a gabansu za a yi. Kaga daga nan sai su ɗauko sabon labari su soke wancan da suke yaɗawa. Wataƙila dai idan an yi zaman farko ko kuma in muka shiga kotun, sai a yi sulhu a gaban alƙali. Gaba ɗayan su binta suke da kallo cike da mamaki, musamman Abba da yake ganin kamar shi take jin haushi, dan a maganganun nata gaba ɗaya shi take kallo. Yadda take maganganun nan yanzu baya so ya sake bata haƙuri, dan ya fara tsoron abin da za ta gaya masa. Abin da zuciyarsa take so ya faɗa daban, amma bakinsa ya ƙi ya bashi haɗin kai. Da haka ya jijjiga kai yana faɗin, to Allah dai ya huci zuciyarki, dan ina ganin janye ƙarar dai shine maslaha. Amma zuwa da safe ma ƙarasa magana. Ba ta da niyyar magana, Da haka ya miƙe ya dubi Sauda. Mu je. Ta dubi momin ta ƙara cewa, ki yi haƙuri don Allah. Sai da safe. Suka fice suka bata a nan ba tare da ta ce musu komai ba. Suna ficewa ta yi tsaki ta miƙe ta leƙa ɗakin su Ahmad, ta ce masa ya zo ya rufe musu ƙofa. Ta wuce ɗakinta ta turo ƙofa, ta yada hijabin akan da duma ta zauna a gefen gado. Ta saka fuskarta a cikin tafukan hannunta ta rintsa ido. Nan da nan hawaye suka fara bin idonta. Yanzu shi Abba ko kunya bai ji ba, ya zo yana wani cewa wai ta janye ƙara. Shikenan sai a dinga ci mata mutunci ana zagayowa ana bata haƙuri. Wannan zancen da Sauda ta yaɗa ya janyo mutane da yawa sun rage mu'amala da ita. Don wasu zancen ya koma kunnen mazajensu har sun ce su daina kula ta. Bata so ta gaya masa maganganu masu zafi haka ba, amma abubuwa ne suka taru suka cika mata zuciya. Ba ta da lokacin yi da Sauda, saboda ba sa'ar yin ta bace. Shi ne daidai ita, don haka dole ta gaya masa abin da yake mata wanda ba ta so. Ba ta son magiya. Ta tsani a dinga mata magana ana haɗa ta da Allah akan abin da bai fi ƙarfinta ba. Wannan shine dalilin da yasa ake yawan cutarta, saboda an ce ta yi haƙuri don Allah. Dan daga an ce ta yi haƙuri don Allah take haƙura. Tabbas Sauda ɗin ta bata tausayi, kuma ta ga nadama da gaske a tare da ita. Sai dai ita kuma yanzu bata jin za ta saurari kowa akan wannan zancen. Sai da ta gaji da zama ta shafe fuskarta, ta juya za ta kwanta, sai kuma ta canza shawara. Ban ɗaki ta shiga, ta yi alaula ta dawo, ta tayar da sallah duk da ta yi shafa'i da wuturi. Raka'a biyu tai, sannan ta ɗaga hannu tana roƙon Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi a gare su baki ɗaya. Su Sauda suna shiga falo Abba ya rufe ƙofa. Yana juya ya ganta zaune akan kujera tana ta faman goge hawayen da ta kasa tsayarwa. Takaici ya kama shi. Waccan ta gaya masa abin da take so, ita kuma wannan ta sa shi a gaba da kuka. Ya dawo inda take zaune, kafin ya magana ta ce don Allah ka sake ba ta haƙuri ta janye. Bulala fa za a yi min idan aka yanke hukunci. Ka ga yau Asabar kuma ranar Talata aka ce za mu je kotun. Don Allah ka sa ta janye. Ya jinjina kai cikin damuwa. Tabbas a da ya so a hora Sauda, amma zuwa yanzu ta yi nadama. Ya kamata a ce Rabi ta haƙura haka. Ya fara tunanin wanda zai sa ya mata magana. Tabbas ya san da Baffa yana da rai, da ya yi magana za ta haƙura. Yanzu kam sai dai ko Baraka zai nema, sai dai bai san ko Baraka za ta ba shi haɗin kai ba. Ya gaji da jin sheshekar kukanta. Ya dube ta, gaba ɗaya ta ba shi tausayi. Ya ce ki bari insha Allah kafin Talata za a san abin yi. Ba za a yi shari'a ba insha Allah. A nan za a yi sulhu. Ta share hawayenta ta gyara zama, ta jingine bayanta da bayan kujera. Ko da aka ce ta dasu ba momi haƙuri, ba ta zata momin za ta ƙi haƙura ba, saboda yadda take ganin ta mai sauƙin kai. Sai dai bayan ta tabbatar kotun musulunci aka kai ƙarar, gashi kuma baban Najuwa ya tabbatar mata da bulala za a yi mata a gaban mutane. Ya za a yi a ce a zane ta? Da wani idan za ta sake fita idan aka yi mata bulala a idon mutane? Ta sake share hawaye, sannan ta miƙe, yayin da shi ma abban ya tashi ya shige ɗaki. Sai daga baya bayan ta sa yara sun yi fitsari, ta shirya ita ma ta bi shi ɗaki. Yadda Abba da Sauda suka kwana da damuwa, haka ita ma momi ta kwana da damuwa. Ta san Abba yana son ta, kuma ta yarda yana son ya kare mutuncinta. Amma dan me zai zo ya ce ta janye ƙara bayan wannan ƙazafi da aka mata? Dan me zai ce ta janye? Tana ji tana gani ana nuna ta a unguwa? Gaskiya ba za ta iya janyewa ba. Ko sulhu za a yi, sai dai a yi shi a kotun, mutane su shaida, alƙali ma ya shaida. Babu wanda ta gaya wannan zance a ‘yan uwanta, sai yaya Shafa. Goyon bayan da yaya Shafa ta nuna mata, shi ya hana ta gaya wa sauran. Tana tunanin ba ma sai ta ɗaga masa hankali ba, musamman yaya Munzali, wanda yana Saudiya ma dan ya je haji. Yaranta kuwa dama duk bayanta suka bi, saboda su ma sun kullace da ƙazafin da aka mata wannan karan. Dan Khalifa da Auta a Islamiyya har faɗa aka dinga yi da su akan wannan zancen. Ta gyara kwance ta ta share hawayen da ta kasa tsaidawa. Ita ba ita ta ƙara aure ba, amma tun da yarinyar nan ta tare take janyo mata matsala. Gaskiya ba za ta janye ba, gara kawai a yi ta ta ƙare. Haka ta kwana da tunani-tunani kala-kala. Abin da ta sani shine gaskiya ba za ta iya janyewa ba. Ko babu komai idan aka je kotun shine zai sa alƙali da shari'a su wanke ta. Tunda asuba da ta tashi bata koma bacci ba, saboda tana da sauran ayyuka na gyaran gida da bata gama ba. Tana yi tana tunanin Allah ya sa dai a janye ƙarar, tunda dai abban ya yi mata alƙawarin za a janye. Babban abin da ya fi bata takaici shine yadda zancen ya fita. Ita ba ita ta yaɗa zancen nan ba, amma kowa ya ƙi fahimtar ta. Ta tsine wa Balaraba sau babu adadi, saboda ta san wannan sharrinta ne. Ba da ita ake zance ba, amma tana naɗewa. Lokacin da suke wayar da yaya Ummu, tana cikin damuwa sosai.
Shi yasa gaba ɗaya ma ta manta da wata Balaraba. Ita dai tana sa'ar haɗuwa da ‘yan uwan gulma. Zulaiha ta gama mata, yanzu kuma ga na Balaraba. Sai da ta gama tsaf ta shirya abincin safe. Bayan ta gama ajiye abincin akan dining table, ta dubi agogon bango, ta ga ƙarfe 8:45 na safe. Lokaci ya yi gudu. Sai dai ta gode wa Allah da yara ba su tashi ba. Ta koma kicin ta ɗauko wayarta ta dawo ta zauna a falo, ta kira yaya Maryam, wadda ta sanar da ita su ma ga sanan sun kama hanyar Bauchi. Ta ba ta labarin duk abin da ya faru, inda ita kuma ta ƙara jaddada mata ta ci gaba da lallaɓawa.
Wai, lallai momi ta shaƙa. Tarƙa shi. To fa dama matsalar wanda baya faɗa kenan. Idan ya fushi zai wahala iya saukar da shi. Wai na ce ba? Su waye suke ganin shari'ar nan za a yi ta? Su waye kuma suke ganin momi za ta haƙura? To mu haɗu da ku a comment section. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.